Ƙasar Rasha ta harba makamai masu linzami kan cibiyoyin makamashi daban-daban a sassa da dama na Ukraine, kwanaki bayan tilastawa sojojinta janyewa daga Kherson. A Kyiv, babban birnin ƙasar, hari ya ritsa da wato harin ya ritsa da gine-gine da dama, inda aka kashe aƙalla mutum ɗaya. Magajin garin ya ce akalla rabin mazauna birnin sun rasa wutar lantarki. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Shugaba Vladimir Zelensky ya ce Moscow ta harba makamai masu linzami 85, an kuma bayar da rahoton ci gaba da kai hare-hare. Mr. Zelensky ya yi kira ga jama'a da su kasance a cibiyoyin fakewa daga harin bam.
Бажаю здоров'я. 85 ракетних ударів випущено по Україні.
Ya ce makamai masu linzami 85 ne aka harba a kan Ukraine a biranenmu, akasari a kan ginin masana'antar makamashi. Ya nuna a fili cewa abin da abokan gaba ke buƙata kenan, ba za su cimma burinsu ba. Akwai yiwuwar ƙarin kai hare-hare 20 nan gaba. Don haka ina kira ga kowa da kowa da su kula da kansu, su zauna a cibiyoyin fakewa daga harin bom na ɗan wani lokaci. Muna kan gudanar da aiki, za mu dawo da komai yadda yake a da, za mu samu sauƙi. Godiya ga 'yan ƙasar Ukraine, kuna matuƙar ƙoƙari.
Все переживемо. Слава Україні! Ви молодці.
An tilasta wa Ukraine katse wutar lantarki a faɗin manyan yankunan ƙasar da suka hada da ɓangarorin biranen Kharkiv da Lviv. Harin na yau na zuwa ne a daidai lokacin da shugabannin ƙasashen G20 masu ƙarfin tattalin arziki ke gudanar da zaman tattaunawa a birnin Bali na ƙasar Indonesia game da batutuwa akan ƙasar Ukraine da ake sa ran fitar da sanarwa a kai a ranar Laraba. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin bai halarci taron ba, amma ministan harkokin wajensa Sergei Lavrov ya wakilce shi, inda yake kare batutuwan da suka shafi muradan ƙasar ta Rasha.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To yanzu kuma sai batun siyasar Najeriya, inda ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya yi alwashin magance matsalolin da ke damun ƙasar idan har ya samu nasarar karɓar mulki a babban zaɓen da ke tafe. Yau ne dai ɗan takarar ya kaddamar da yaƙin neman zaɓensa a Jos, babban birnin jihar Plateau, wanda shugaba Muhammadu Buhari da sauran jigajigan jam'iyyar suka halarta. Daga Abuja ga rahoton da Ibrahim Isa ya aiko mana.
Mr. Bola Tinubu ya lissafa mafi yawan matsalolin da ke damun Najeriya, ciki da ƙarancin abubuwan more rayuwa da durƙushewar masana'antu da rashin aikin yi a tsakanin matasa. Kana ya yi alwashin magance su ta hanyar haɗa ƙwararru ko kuma gogaggu a cikin gwamnatinsa idan ya samu nasarar kafawa.
We the APC, I mean Tinubu and Shettima, inshallah, we seek to make permanent a covenant.
Mu a jam'iyyar APC, wato Tinubu da Shettima, da yardar Allah, mun yi wa 'yan Najeriya alkawarin yin shugabanci na gari a ƙarƙashin wannan yunkuri na farfadowa ko sabunta fatan alheri a zukatan al'umma. Sakamakon goyon baya da kuke bamu, za mu haɗa ayarin jarumai domin ciyar da ƙasa gaba.
You are supporting us.
Kazalika ɗan takarar shugaban ƙasar ya caccaki abokan hamayyarsa, musamman ma na jamayyun adawa da ke gaba-gaba, wani lokaci har da kiran suna. Yana gugar zana yana cewa ba san hanya ba, ballantana su yi wa wani jagora. Shi ma abokin takararsa, wato tsohon gwamnan jihar Borno Sanata Kashim Shettima, da ya hau dandamali bai ragar ma abokan hamayyar nasu ba, yana cewa idan ka ji mutum ya ce zai baka riga, to ka dubi ta wuyansa.
Kare aka ce ana buki a gidansu, ya ji a gani a kasa. Waɗansu sun yi mulkin shekara 16, waɗansu sun yi mulkin shekara 8, ba abin da aka gani a kasa. Hanyar zuwa ƙauyensu ma President Muhammadu Buhari ne ya gina musu a lokacin da yana PTF. To jama'a, a yi hatara. Ina kiran ku mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ga cewa mun kafa gwamnati a zaɓe mai zuwa.
Duk da cewa shugaba Muhammadu Buhari ya halarci wajen taron, amma bai ce komai ba, face dan kawa ɗan takarar shugaban ƙasar tutar jam'iyyar APC da ya yi. Sai dai ɗaya daga cikin gwamnonin da suka yi jawabi, gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufai, ya mai da raddi ga masu kushe ɗan takarar, yana cewa shine zaɓin manya.
Shugaba Buhari ya ce ga ɗan takarar shi Asiwaju Bola Tinubu. Waɗanda suke cewa Bola Tinubu ba ɗan arewa ba ne, sun fi Buhari san arewa ne? Da suka shugabanci mai suka yi ma arewa? Saboda haka kada ku yadda wani ya ruɗe ku. Wannan zaɓe zaɓe ne tsakanin alhairi da sharri, zaɓe ne tsakanin ci gaba da komawa baya. Menene ci gaba? Asiwaju. Abinda shugaba Buhari ya shuka, Asiwaju ya ƙara shi har a girbe. Idan aka yi kuskure aka koma baya, ƙasar nan za ta koma baya.
Da dama da suka yi jawabi dai sun nuna suna da ƙwarin gwiwar cewa APC za ta kai labari a zaɓe mai zuwa. Amma shugaban jam'iyyar na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya shawarci 'yan jam'iyyar da kada su shagala su bari mulki ya ruɗe su, su yi wa jam'iyya aiki idan suna so su ga alheri.
Incumbency confers no permanent advantage. It will not save us.
Kasancewa akan karagar mulki baya sa a dawoma akan mulki. Ba zai hana faɗuwa ba idan ba mu dage mun yi abin da ya kamata mu yi da zai sa mu samu karɓuwa a zukatan masu kaɗa ƙuri'a ba. Wannan ne yasa nake jaddada cewa mu kasance masu himma, mu haɗa kai ta yadda za mu gudu tare mu tsira tare.
An dai kammala taron ana ta annashuwa, amma wani subul da baka da ɗan takarar shugaban ƙasar ya yi ya janyo cece kuce, wato lokacin da zai fatan alheri ga jama'iyyar tasu a ƙarshen jawabinsa sai ya buge da ambaton sunan jama'iyyar adawa, duk da cewa ya gyara nan take.
God bless Nigeria. God bless APC. God bless.
Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To gwamnatin Najeriya ta mika kyautuka ga wasu jihohin ƙasar kan rawar da suka taka shirin nan na tabbatar da tsimi da tanadin kuɗaɗen shiga da kuma kashe su ta hanyar da ta dace da aka fi sani da SIFTAS. Jihohin Kebbi da Sokoto da Gombe da Edo da kuma Ebonyi ne aka fi jinjinawa da waɗannan kyautuka kan hoɓɓasar da suka yi ta fuskoki daban-daban. Ministar kuɗi da tattalin arziki ta ƙasar tare da wakilin Bankin Duniya a Najeriya ne suka gabatar da waɗannan kyautuka yayin wata liyafa a birnin Abuja. Bayan kammala liyafar ne Haruna Shehu Tangaza ya zanta da Ali Muhammad, babban jami'in gudanarwa na shirin na SIFTAS. Ga kuma ƙarin bayanin da ya masa.
Mun ba wa state da suka nuna hazaƙa da ƙwazo a cikin wato tasawirar reforms da muka introducing domin state su yi improving akan abubuwan da suke yi da suka shafi harkokin kuɗi da sarrafa kuɗi. A matakin farko za mu iya cewa na jihohi, yadda za su ƙara yawan kuɗin da suke samu na shiga, IGR kenan, tattalinsu da za a yi kuma a kashe su bisa tsari, bisa ka'ida, shine abin da muke alfarma.
Jihohi nawa ne suka samu kyauta a dukkanin rukunan gaba ɗaya?
An yi duplicating, amma ma iya cewa kamar guda 20 da wani abu sun samu kyaututtuka daban-daban, wasu sun samu biyu, wasu sun samu uku, huɗu, har sama da haka ma. So ya kuma nuna mana wani abu guda, cewar abin nan da muka yi, wato ba a area ɗaya mutane suka amin jihohin nan suka zan su ba, sun nuna ƙwazon su ne ya yi kamar abin da Bature ke cewa ya yi cutting across, ya zaga, ya tsara kowane ɓangare. Kaga akwai ɓangaren tattalin arziki, akwai ɓangaren kula da harkokin yadda ake sarrafa kuɗi, akwai ɓangaren sarrafa kuɗin kansu. So za a ga state ɗaya ya samu wajen kyaututtuka kamar guda huɗu, in ka ɗauki kamar Sokoto, in ka ɗauki kamar Kebbi.
To kamar shin wannan shirin na SIFTAS, ga wanda bai san shi ba, shi wannan tsarin wani irin bayani za ka yi masa, menene shi?
Wato kamar wani tattali ne ko tsimi na yadda za ka sarrafa kuɗinka domin mutanen da suke a wannan jiha su amfana daga ayyukan da kake yi. Idan ka kyautata misali manhajar budget da kake na shekara, ko kuma ka kyautata kuɗin da kake samu na shiga, ko kuma ka kyautata irin tsarin da kake bi domin ka tattara kuɗi a wuri guda, TSA kenan. So 'yan ƙasa za su wadata, za su ci gajiyar abun da kai kake yi, maimakon a warwatsa su ma wasu kuɗin ma ba a san inda suke ba. Ya faru a da kuma mun gani.
Akwai wani albishir da ta ministar kuɗi da tsarin tattalin arziki ta yi ma gwamnoni cewa akwai wasu naira biliyan 1 waɗanda kamar aka riƙe a babban banki, kuma nan gaba kaɗan za a raba musu. Wani ƙarin bayani za ka yi mana dangane da waɗannan kuɗaɗe?
Ma iya cewa kamar riƙewa ne, ba fa riƙewa ba. Wato an samu kuskure ne wajen canjin kuɗi. Ka san wayannan kuɗi da yake sun zo daga Turai ne, wato ana canja su su koma na naira daga dola. A wajen amfani da alƙaluma sai aka samu kuskure zan ce, kuma wato gwamnoni da mutane da dama da ko mu kanmu muka yi ƙorafi, su kuma suka tsaya suka bi diddigin abubuwan nan da muka faɗa, da suka bi sai suka gano cewa lalle akwai kuɗi sama da biliyan 1 wa'anda aka daƙile ba a ba state ba. So yanzu aka dawo da wayannan kuɗi suna babban bankin a Najeriya, kuma idan za mu raba kuɗinmu na ƙarshe ga irin ƙwazon da su state suka nuna, za mu ɗauko wannan kuɗi sama da biliyan 1 a haɗa su da kuɗin da za a raba, kuma za a raba su ne a kan idan ka ci sakamako haka za a raba su.
Yaushe ne za a raba wannan kuɗin?
Insha Allah kafin a je Kirsimeti.
Ali Muhammad kenan, jami'in gudanarwa na shirin SafeTax a Najeriya.
To Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 9 ne saura minti 14, ko kuma afuwan, saura minti 16, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna tafa da labarin wasanni, amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar tukunna. Inda rahotanni daga yankin jihar Tillaberi ke cewa mayaƙan ƙungiyar ISIS da dama sun mutu a wani farmaki ta sama da rundunar sojin Barkhane suka kai musu a kusa da iyakar ƙasar da Mali. Wannan dai shine karo na farko bayan sanarwar kawo ƙarshen rundunar daga hukumomin, wato da hukumomin Faransa suka sanar.